Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da saƙonni guda 10 wanda mafarkin sanya jajayen tufafi yakan yi nuni zuwa gare shi. Saƙo 5 na maza, saƙo 5 na mata. Kada a manta da lokutan kira: ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar, sai kuma 10 na dare zuwa 12 na dare, duka agogon Najeriya. Wannan lokuta aka fi samu na, in ba a samu ba a na rana to a bi na dare, in ba a samu a na dare ba a bi na rana. Insha Allah wannan lokutan dai na fi buɗe wayar dan amsa tambayoyi. Allah ya datar da mu. Dangane da maza, na farko shi jan tufafi wato ba a cika son sa ba. Eh, yakan ba da labarin kamar wani ɗan abu mai na damuwa zai sami mutum. Wannan namiji kenan. Eh, duk da idan da shimfiɗa ya gani ko kwarjalle ko abaya ya gani ja, to wannan kuma ana masa bishara da yawan dukiya ne. Shine ma'ana na biyu, samun dukiya mai yawa. Amma shi dai ya sa ne aka ce ɗan wani abu ne na damuwa zai sami mutum. Shi kuma sarki idan ya gani, na uku kenan, sarki mai sarauta in ya ga ya sa jan tufafi to yayi shirin yaƙi. Eh, lallai yayi shirin yaƙi ko kuma yayi shiri ga wani al'amari nan ya taso masa wanda yake buƙatan isti'dadi lallai, wanda abun nan zai iya tafiya da mulkinsa idan bai ɗauki mataki ba. Har gwamna har shugaban ƙasa. Na huɗu, wato yakan ɗauki al'abath wal mujun wal lahu wal la'ib, wasa, holewa, wargi da dai wasanni, abubuwa da suka shafi wasanni. An ce la'ibu irin wasanni na yara irin su bal da shauransu. Abasu kuma da lahau irin wasanni na sha'awa da shauransu, da mujun ɗin irin abin da ya shafi maye da wasanni da mata da shauransu. Wannan to kamar ana gargaɗan mutum yana kan wannan ya daina. Na biyar, sa jan tufafi ga maza ɗin amma a idi, a wannan alheri ne, ana son haka. Eh, abu ne mai kyau. To wannan ɓangaren maza kenan. Ɓangaren mata kuwa su ya sha bamban da na maza. Kaga namiji sa jan tufafi a gunsa ga yadda muka faɗa. To amma ita mace, wato na farko ramzi ne na sa'ada, wato saƙo ne na wato farin ciki da samun arziki, wato da kwanciyar hankali. Na biyu kuma yana nuni cewar ke ɗin wata special ce, wato ta musamman ce. Eh, ke ɗin ta musamman ce, wata mumayyaza ce a society, ba ɗaya kike da shaura ba. Sannan na uku, yana nuni a ɓangaren karatunki, wato zaki dinga yin abubuwa na mamakai, ko ɓangaren aiki, abubuwa masu ƙayatarwa, abubuwa masu burgewa. Na huɗu, yana nuni a bisa kwanya mai kaifi. Eh, mace in ta mace, wato in ta ganta da jan tufafi, kwanya mai kaifi. Sannan kuma ga wato himma maɗaukakiya, abin da kike so ki cimma mai girma ne, akwai himma kuma kina da himmar son ki cimma. Sannan na biyar shine wato as-sihr wal jazibiyya, wato ke ɗin kaman wato ya za a ce kina dai fusgar hankalin maza. Eh, kina fusgar hankalin maza sosai. Wannan shine abin da suka faɗa game da mafarkin sanya jajayen tufafi dangane da maza da kuma iyayenmu mata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Ma'assalam.